Ƙara Aliyu Haidar da Sunusi Mai Nasara kan zarginsu da siyar da gonar da ba tasu ba. Kotun Majistiri mai lamba 6 ta ce ta saurari shaidar mai ƙara kan zargin haɗa kai, zamba cikin aminci da kuma cuta. Kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Umma Kurawa, wacce ta yi zamanta a gidan gyaran hali na Kurmawan, ta saurari shaidar mai ƙara Muhammad Lawan Rijiyar Zaki a shari'ar da yake yi da Sunusi Mai Nasara da Ali Ibrahim Haidar kan zargin haɗa kai, zamba cikin aminci da kuma cuta. Mai ƙarar ya yi zargin Sunusi Mai Nasara ya sayar masa da wata gona da ke kan titin zuwa Ƙaraye kan kuɗi naira miliyan 13, kuma Muhammad Lawan ya biya naira miliyan 11, inda ya rage saura naira miliyan 2, wanda shi kuma Sunusi ya ba shi takardar gonar mai ɗauke da sunan Aliyu Ibrahim Haidar. A yayin shari'ar, Sanusi Mai Nasara ya shaidawa kotun cewa tun farko wakilcin mai gonar kawai yake yi, da ya ƙara da cewa ana dab da kammala cinikin sai wani mutum ya bayyana yana iƙirarin cewa gonar tasa ce. Bayan sauraron shaidar, wanda ake ƙara na farko Sunusi Mai Nasara ya yi wa shaidar tambayoyi kan bayanan da ya gabatar a gaban kotu. A nasa ɓangaren, lauyan gwamnati kuma mai gabatar da ƙara, Barista Ibrahim Arif Garba, ya roƙi kotu da ta bayar da umarnin aikawa Aliyu Ibrahim Haidar takardar gayyata domin gurfana a gabanta. A ƙarshe mai shari'a Ummu Kurawa ta amince da roƙon lauyan gwamnatin, inda ta ba da umarnin a aikawa Aliyu Ibrahim Haidar takardar gayyata domin ya halarci zaman kotun a ranar 30 ga watan nan na Yuni da muke ciki domin ci gaba da sauraron shari'ar. Bayan fitowa daga kotun, lauyan Sunusi Mai Nasara, wato Barista Ibrahim Musa, ya bayyana cewa ɓangarorin na ci gaba da tattaunawa domin yin sulhu, tana mai fatan za a samu maslaha a tsakanin ɓangarorin kafin ranar ci gaba da shari'ar. To sai dai shi ma mai ƙarar Muhammad Lawan Rijiyar Zaki ya yi ƙarin haske akan ƙarar da ya shigar.
Sunana Muhammad Lawan, ni ne nake ƙarar Sunusi Mai Nasara da Aliyu Haidar akan wata gona da suka siya mana akan titin Ƙaraye, tana kallon bayan barikin Janguza. To alhamdulillah, mun ba da shaida kamar yadda ya kamata, kuma kotu ta karɓi wannan shaida tamu akan yadda muka yi mata bayani yadda aka yi transaction na cinikin shi gona da aka yi tun daga kan miliyan 17 zuwa 13 miliyan, muka iya ba su 11 miliyan. Daga nan kuma Sunusi Mai Nasara, amma da yawan sunan Aliyu Haidar, tunda ya ce gona ta su ce.
Wa ka bawa?
To wanda a ƙarshe mai gonar ya zo ce ba gonarsa bace, bai sa kayansa a kasuwa ba. A nan ne muka nemi su Sunusi Mai Nasara da Aliyu Haidar su dawo mana da kuɗin, ba su kasa dawo da shi, wanda shine ya kai mu ga zaman kotu domin jin ba'asin ina kuɗin mu yake. To har yanzu ne ba su cika sharaɗin ba da kuɗin ba, kuma babu lokacin da su iya ba da kuɗin. Buƙatar da muke, kotu ta tirsasa waɗannan mutane, Sunusi Mai Nasara da Aliyu Haidar, domin su dawo mana da kuɗin mu.
Daga GTR Hausa, Bashir Ahmad Gasau.